من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa al'umma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan halka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana mai alfarma, a yau a Alhamis 20 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 4 ta miladiya 2022, muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya sa mun dace. Muna cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani filla-filla, yana mana sharhi dalla-dalla akan abin da zai zama mana watan arziki duniya da lahira. Allah yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani zai fuskantar da mu, tunda an gaya mana wasu abubuwa da aka kaddara mana mu yi shi a daidai watan yayin da mu yi shi a cikin wannan harami mai alfarma na yawaita ibada. An kuma gaya mana kada mu rinka gwama, mu rinka kwaba ibada da neman duniya a lokaci ɗaya. A'a, mu bari ne in mun gama sai mu amfana da abin da muka yi, domin Alƙur'ani ya nasanta mana akan haka. Allah to nan dama wancan Allah ya ce jarabawa ne, liyabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Sannan Allah ya zo ya gaya mana, la taqtulu as-sayda wa antum hurum. Sannan Allah ya gaya mana, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Allah, duk wannan akan wannan babban ɗaki mai alfarma na ɗakin Ka'aba. Yanzu Allah zai gaya mana shi menene wannan mawqifin, menene matsayin wannan ɗakin Ka'aba. Allah yake cewa, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wa shahra al-harama wal hadiya wal qala'id. Dhalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wa anna Allaha bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala, idan ya zo da ja'ala da ma'anan khalaqa ne, kenan ya zama na khalaqa Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram. Ja'ala yana iya zuwa da ma'anan khalaqa, yana iya zuwa da ma'anan sanyawa, amma a wannan wajen an sabu ya zamo da ma'anan khalaqa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am, inda Allah yake gaya mana, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Kaga wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ay khalaqa adh-dhulumati wan nur. Don haka ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haram, Allah ya halicci wannan babban ɗaki nasa, shine Ka'aba, shine Baitul Haram. Malamai da yawa suna magana akan cewa me yasa aka kira shi da Ka'aba, saboda la'annahu murabba'un, saboda shi ɗaki ne mai kusurwa huɗu. Lokacin da Larabawa duka gidajensu su mudawwar ne, watan cycle ne gidajensu, amma shi Allah ya yi Ka'aba ya zama na mai kusurwa huɗu. Sannan shi ma'anan tak'ib shine at-ta'rib, at-tarbiya, watan tak'ib shine a maida abu, a sanya abu ya zamo mai abubuwa huɗu, shine ake kiran wannan. Allah ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram. To me yasa aka kira shi Baitul Haram, aka sifanta shi da wannan? Saboda hurumin da Allah ya bashi na dukkan abin da ya shiga cikin shi ya zama amintacce. Wa man dakhalahu fa huwa, man dakhalahu fa huwa amin. Duk wanda ya shiga cikin shi ya zamo amintacce. Ya zo a cikin wasiyan da a cikin khutbatul wada na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi akan hurumin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya ce, wa man aghmada sayfahu fa huwa amin, wa man dakhala al-ka'bata fa huwa amin, wa man ta'allaqa sitarahu fa huwa amin.
Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya zamo amintacce, wanda ya riƙe garin shi ya jingina da shi, shi ma amintacce. Dan haka wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga cikin shi ma, wa huwa amin, ya zamo amintacce, kamar yadda Alqur'ani yake nassantawa cikin Surata Ali Imran. Dan haka ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama, Allah ya sanya shi ya zamo watan shine gida nashi mai alfarma, mai hurumi, wanda in mutum ya zo ya zuwa gare shi ya zamo mishi tudun na tsira. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram. To me yasa aka kira shi da baitu, baitan ɗaki ne? Malamai suka ce saboda menene? Lahu suquf, yana da rufi, ba a buɗe yake ba. Da yana buɗe ne to ba za a kira shi da baitu ba. Sai ya zama yana da rufi ne, ya tarar da duk abin da gida ke tayarwa, shi yasa ke tararwa, shi yasa aka kira shi albait. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wa sha'r al-haram. Allah, me yasa Alqur'ani ya ce ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas? Bi ma'ana qiyaman lin-nas la'annahu yuqawwimu an-nasa ala masalihihim dunyawiyya wa ukhrawiyya. Allah, domin shi wannan ɗakin Ka'aba yana sanya mutane su samu abin da zai zamo musu amfani na lamuran rayuwarsu ta duniya da lahira. Misali, a duniya za ka ga wa man dakhalahu kana amina. Alqur'ani ya nassanta a Suratu Ali Imran, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga cikin shi ya zamo amintacce. Larabawa kuma menene da za su samu mutum a zamanin jahiliya wanda ya kashe ma wani uba, in dai ya gan shi a cikin hurumin wannan ɗakin ko wannan gidan, to ba zai ɗauki fansa a kan shi ba a wannan lokacin. Kaga wa man dakhalahu kana aminan tun a zamanin jahiliya. Dan haka shi ke wannan kenan. Sannan ibada a cikin ninninkawa, hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah guda ɗaya na faradi a cikin ɗakin Ka'aba wanda ya yi a haramin Ka'aba, manzo Allah ya ce tafi duk inda zaka je kai sallan jam'i, sai ta fifici wannan jam'in da zaka yi so 100,000. Allah, kaga bambanci ke. Sannan wani khususiyya na da abin da ya shafi lahira, duk inda ka je ka saba ma Allah, in dai ba ka aikata ba, ka kudurta a zuciyanka, ba za a rubuta maka ba. Amma idan kana cikin wannan haramin, hurumin wannan ɗakin, da ka kudurta za a rubuta maka ko baka aikata ba. Gayi nan Alƙur'ani yana gaya mana, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Wanda duk ya nemi ya kawo wani shedanci ko fajiranci ko fasikanci ko shirka ko kuma zalunci, Allah ya ce mujarradin kudurtawa nuzuqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai girma. Subhanallah, kaga aikin lada yadda Allah ke ninninka shi saboda hurumin wannan babban ɗaki. Haka nan kuma wanda ya yi aiki mene, wanda ya yi aikin banza, shi ma kaga yadda mujarradin aikin banza yadda ake yi, yadda ake azabtar da mutum. Kenan wannan waje ne muƙaddas mai girma a wajen Allah. Da yawa malamai sun dinga kaiwa da dawowa, wane ya samar da ginin ɗakin Ka'aba? Ruwayoyi daga arbabu siyar wal maghazi haka suka yi ta yi, wasu su ce Jurhum ne, wasu su ce Adam ne, wasu su ce kaza. Amma dai abin da muhaqqiqun suke kai na daga malaman musulunci suna cewa abin da Qur'ani ya faɗa shine abin da ya fi kamata a tafi a kan shi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il, wanda ya gina ɗakin Ka'aba dan shine annabin Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Waɗanda suka tafi akan shi su ne da mala'iku da ƙabilan Jurhum. Duka wannan riwayoyi ba su da ba sa watan raunin isnadin waɗannan ababen, riwayoyin ba su da ƙarfi kamar irin yanda nassin Alƙur'ani kaga shi baya buƙata ya zuwa binciken isnad, da kuma hadisan da suke nuna Ibrahim Annabin Allah Ibrahimu da ɗansa Isma'ilu su suka gina Ka'aba. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayanin walillahi ana ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas, watan dan ya zamo wani waje ne wanda zai rinka gyara al'amarin al'umman duniya, al'amuransu na duniya da na lahira. Allah, Alƙur'ani ya nassanta akan abin da zai gyara lamuransu na lahira ƙwarai. Ya gaya mana liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Alƙur'ani ya gaya mana bayan sun ba da haƙƙin da Allah ya ce wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Bayan sun zo sun ba da sha'ira min sha'airillah wanda tana daga cikin rukuni min arkanil Islam, suka yi aikin haji, to akwai wani ganima ma da za su sama, harkan kasuwanci ne, harkan menene, komi. Liyashhadu manafi'a lahum, dan su shaida da irin waɗannan, su halarci waɗannan manya-manyan abubuwan amfanuwa na duniya ɗin. Sannan kuma wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, su kuma yawaita ambatan Allah a wannan rana masu albarka na daban. A ka gani, sannan Allah ya ce wa at'imul ba'is al-faqir, ku ciyar da ta almajiri, talaka, miskini, duka waɗannan. Kaga akwai amfanin duniya da lahira kenan a wannan babban ɗaki ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wash-shahra al-harama. Allah ya ambaci ash-shahru al-harama a nan shine Zulqa'da, watan bawan layya. Malamai suna cewa alif wal lam a nan lil jins, watan ana an ambaci shahrul harama ne ana nufin ashhurul hurum, watan watanni masu albarka wanda Allah ya halasta ai ibada ne kawai a cikin su, ka ai faɗa, ka ai ramuwan gayya, ka ai komi, a zauna lafiya. Shine wanda suke farawa daga Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, sai Rajab. Manzo Allah yana cewa thalasatun sardun wa wahidun fardun, guda uku na jere ne, guda ɗaya daban. Waɗannan su ne watan ashhurul hurum, watanni masu alfarma a musulunci. To kuma akwai ayyamul hajj, su ne su kuma tun daga inda Allah yake maganan wal fajr wa layalin ashri, watan waɗannan kwanaki 10 da Allah ya rantsuwa da su tun daga 1 ga watan Zulhijja zuwa ranar Tarwiya har ya zuwa ranar Idi. Waɗannan su kuma kwanukan hajji kenan, waɗancan kuma watannin hajji. Allah, wannan Allah yana gaya mana ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata bayta al-haram. Idan ja'ala yana da ma'anan khalaqa ne, to shikenan baital haram sai ya zamo maf'ul thani, amma wala wajha lahu inda al-mu'ribin. Sai dai ya zamo idan ya zama na ja'ala bi ma'anahu al-haqiqi, to sai ya zama na baital haram atfa bayan na wannan na al-Ka'ba. Allah جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. Hakanan abin hadaya ma Alƙur'ani na gaya mana wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Allah ya faɗi dabbobi wanda kuke koro su, ku kawo su na hawal Ka'aba, watan sasannin Ka'aba inda za a zo a yanka ai hadaya da su, na raƙuma ne, na shanu, na raguna da shauran dabbobi ne. Allah, duk waɗannan menene Allah yana gaya mana وجعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس وشهر الحرام والهدي والقلائد. Da hadaya da irin dabbobin da aka yi musu kalada. Menene kalada? Shine a samu dabba a sa kafan takalmi a rataya a wuyan shi, duk inda kake ka koro shi ya fuskanci nahwal Ka'aba, katannin ko sasannin inda ɗakin Ka'aba yake.
Duk wanda ya gan shi ya san wannan dabbobi ne da aka baiwa Allah za a yi hadaya da su. Duk wanda ya gansu za ga yana ƙoƙarin kora su ne ta inda za su isa inda ake so su je. Shi akwai kuma abin da ake ce mushi al-ish'ar, shine a sanya wani alama a jikinsu wanda duk wanda ya gani ya san wannan ba dabban kowa ba ne, dabba ce da ake so a kora ta ta je wannan wajajen, kamar daga garin Madina, Tabuka, daga sasannin waɗannan duka ana koro su. Hakanan mutanen yankin Sham da abin da ya shafi Iraq da wanda suke yankin Hijaz duka suna korowa ya zuwa wannan wajajen. Waɗannan dabbobin duka ana yin hadaya ne gare su. Watan hadaya ana yin shi ne ga mahajjaci wanda ya yi ƙirani. Mai ƙirani shine wanda ya ɗauko umra, yana cikin umran ya kwatsamta aikin hajji a ciki, ya shigar da shi daga ranakun tarwiya. Allah shi ma wannan saboda ya bar ya kwaba ya haɗa umra da aikin haji zai yi yanka. Wannan yankan shine ake ce ma hadaya. Allah haka nan kuma mutum na biyu shine wanda ya mene, wanda ya tamattu'i, wanda zai zo ya umra, bayan ya gama umra ya cire ya sa kayan shi, ya shiga gari ya kasuwanci, ya duk abin da yake so ya yi. Wannan shi ma sai ranakun aikin hajji ya zo, sannan ya zo ya ɗauki harami ya koma ya je ya ɗauko yadda kowane Alhaji yake yi. Shi ma saboda wannan daman da ya samu na tamattu'in da ya yi na jin daɗin, don haka zai yi hadaya. Waɗannan dabbobin duka ana kora su ba ga cikin Ka'aba ba ne, sasannin Ka'aba ne inda za a je a yanka su a yi hadiya da su. Duka a maida naman su da komi a raba ma al'umma talakawa. Ana neman ka zub da jinin ne dan neman yardan Allah, domin Alƙur'ani na gaya mana lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da naman da jinin ba abin da zai amfanar da Allah. Abin da Allah yake nema kawai daga gare mu shine ya zamana an yanka dabban da bismillah, an yanka ne da sunan Allah, kuma ana neman yardan Allah da shi. Domin Alƙur'ani ya hana mu cin naman ma da ba a yanka da sunan Allah ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Qur'ani ya kira duk abin da ba a yanka da sunan Allah ba da cewa wannan abin fasikanci ne ma Allah. Wannan Alƙur'ani yana gaya mana Allah. Daga cikin wasu malaman tafsiri suka ce alƙawal qala'ida ɗin nan ana nufin ita ma dabba ne mai zaman kanta, wai ba wanda aka sa mata abin kalada ba. Don haka dabban ga na hadiya, ga wanda aka sa ma kalada dan ai hadiya da ita, duka zaka ga ga sunan. Me yasa ake yankan a raba ma al'umma? Don ya amfanar da al'umma a duniya su samu wadata, sannan kuma in sun je lahira sun bi Allah, sun bauta ma Allah bisa yadda Allah ya ce, su samu kuma tsira ranar gobe kiyama. Allah yana gaya mana duk wannan aikin ɗakin Ka'aba ne da Allah ya sanya shi shi kadai ake samun irin wannan. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nas wa shahra al-harama wal qala'id wal hadi wal qala'id dhalika. Allah yana yin haka ne lita'lamu, don ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Lallai Allah ya san al'amuran duk da suke sama, tsare-tsarensu, kaiwa da dawowansu, wake da saman na farko, wake na biyu, wani halitta ne, me ya kamata ya bar ma ɗan adam wanda zai fa'idanta. Aka zo aka tsara masa wasu burjai wanda yake kaiwa da dawo, irin su Mushtara, irin su Zuhal da shauransu, wanda waɗannan burjan su ne da ilimin ɗan adam ya tike a kansu. Ya zo yana cewa malaman sayan suka zo suna cewa a duniya sun gano duniyoyi guda tara, sun gano Jupiter, Venus da shauran waɗannan. Duka waɗannan a musulunci sunansu burjai, ba su ma kai kiman da za su kama hanyar duniyan saman farko ba a wajen Allah. Amma a wajen ɗan adam waɗannan burjan guda tara shine yake kiransu, su a wajensu duniyoyi ne na daban. Akwai Mars, Jupiter, Venus da waɗannan gaba ɗaya. Allah, inda za ka dawo wajen malaman Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad, masana Ilmul hisab za su ce maka duk burjai sunansu, ba su da alaƙa da sararin da sama ta farko ma asla. Allah, duk wannan Allah ya yi su ne ku al'umman musulmi da wanda ma suke ba musulmi ba, lita'lamu, dan ku sani, anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke sararin sama da abin da ke ƙasa, na ga daga teku da duwatsu da dabbobi da halittu iri-iri da wasu abubuwa na maganaɗisu da Allah ya sa, wanda za mu je mu tono mu samu gold, mu samu silver, mu samu wane ne huzane, duka waɗannan Allah ya san da su, ya kuma san inda ya ije, ya san adadinsu, ya san ƙimansu, ya san darajarsu, ya san abin da za su amfanar da ɗan adam. Allah wake da ilimi irin na Allah? Babu, ba shi, ba kuma wani irin abubuwa da ɗan adam zai halitta wanda zai samar masa da ilimi irin na Allah. Duk yadda ɗan kwamfuta yake, kwamfuta yana da ƙoƙari, amma wani lokaci kan zamo daƙiƙi. Menene daƙiƙancin shi? In ka ije kwamfuta baka taɓa shi ba ko baka ɗura mishi ba, kwamfuta ba yi da komi a wannan lokacin, daƙiƙi ne. Amma in ka ɗura mishi ilimi, sai ya je ya ije, ya kai shi waje daban-daban daban-daban inda zai ije wanda ba zai ɓuya ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ilimin shi ya fi ƙarfin yadda ɗan adam zai sawwara. Domin Allah subhanahu wa ta'ala wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. Likita ma sai ya ce zai iya ganowa mace ce ko namiji. To da Allah kira min likita ka ce mishi ruwan maniyin da bai shiga mahaifa ba gashi, ya gaya mana wani irin halitta ne a cikin shi. Gashi bai riga ya je ya haɗu, sai ya haɗu da na ƴa mace, sannan a lokacin aka yi kaza, aka yi kaza, ya zama na kaza, ya zama na kaza, zai gane shi. To yana tsuran jikin ɗa namiji, ya gaya mana in ya je can me zai haifa. Ɗan adam a nan zai gajiya. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya halatto wannan ɗa namijin da za a samu ruwan maniyin jikinsa, ya san maniyinsa guda nawa ne, nauyinsa nawa ne, kuma me zai iya fitarwa. Ɗa na maniyi zai iya samu in ya haɗu da na mace, kuma macen ta wance na wancan ita ma nata in ya zo za su iya samar da ɗa kaza, mata, maza, tagwaye, ko a'a ba ma za su haihu ba. Ilimin Allah ya sha bamban. Domin me yasa? Ilimin Allah ba takassub ba ne. Ɗan adam duk ilimin da ya yi, masanin abin da ya shafi ilimin kimiyyar science, sai ya yi karatu, sai ya ɗau jarabawa, sai ya samu maki, sai ya yi wannan. Shi kuma ilimin Allah babu takassub a ciki, ba neman shi, ballantana ai jarabawan. Towa zai ma Allamul guyubi jarabawa, wanda shi ne masanin gaibu gaba ɗaya, wa zai mishi? Shi yasa idan ka ɗauki ilimin Allah sai ka ga babu abin da ɗan adam zai yi face ya sallama ma al'amarin shi. Domin menene? Shi kai ɗan adam kana da gaibuwar shahada. Akwai abin da gaibu ne a gunka, akwai abin da bayyananne ne. A ina kake kaiwa da dawowanka? Akan abin da yake bayyananne. Shi ko Allah ba yi da gaibu, da gaibu da shahada duka ɗaya ne a wajen shi. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Da ku faɗi magana a zuciyarku, da ku sa su fi ku gidan rediyo su waɗa shi, shi Allah duka ɗaya ne. Da wanda ka faɗi a zuciyarka baka ma furta ba, da wanda gidan rediyo suka ji suka yi ta yaɗawa aka ɗora shi a social media, duka ɗaya ne a wajen Allah. Domin menene? Shi alimul ghaibi wa shahadati ne. Ya san gaibu, ya san abin da ke ɓoye da ke tsare, duka ɗaya ne a wajen Allah. Shi yasa zaka ga in Allah yana gwada mana iliminsa, zaka ga yana faɗin abubuwan da ɗan adam ba zai iya ba. Ko ya'lamu ma fil barri wal bahri ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Na ɗaya dai, duk abin da ke sararin sama, abin da ke tudu da abin da ke ruwa, Allah ya san shi kamar yadda kai ka san fatan jikinka da sunanka. Allah ya san wannan. Sannan abu na biyu, ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Duk abin da ganye zai buga, ballantana ya ce zai faɗo, da wanda ba zai faɗo ba, da motsin shi, da numfashin shi, da faɗowan shi, da bushewan shi, da ɗanyantakar shi, duka Allah ya san shi kuma lokaci ɗaya.
Da wanda ke Zariya da Nigeria da Afirka da duniya gaba ɗaya, kai da inda ma ɗan adam bai sani ba, duka Allah ya san shi kuma lokaci ɗaya. Kaga ilimin Allah ba zai yiwu ya zama irin ilimin ɗan adam. Don haka zalika, Allah ya yi wancan ne li ta'lamu, don ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya san abin da ke sama kamar yadda ya san abin da ke ƙasa, na daga irin tekunan shi da duwatsu da dabbobi da filaye da ƙoramu da bishiyoyi da komi da tsirrai da ƙwari da komi ma Allah ya sani. Dan kusan Allah ya san wannan. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Kai ba ma daga wannan ba, har abin da ba ku sani ba, ko menene babu ma da za ku faɗe ta, Allah ya san babu, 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 babu gaba ɗayanta. Bi kulli shay'in alim, Allah ya tarkata da sanin su gaba ɗaya. Allah ya san komi, dan haka babu abin da zai koya ga Allah. Menene nasarar ku? Ku bauta ma Allah shi kadai, shine ubangijin wannan ɗakin wanda ya aiko Annabi Muhammad da alƙur'aninsa da sunnansa. Ku riƙe su, su ne tafarkin shiriya da tsira. Allah ka ba mu iko. Bismillah.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. اعلموا, يا ku al'umman duniya, ku ji ku sani, ku sakankance, ku yi imani da shi, musulmi da wanda ba musulmi ba, anna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai tsananin gafara ne, mai yawanci ne. Allah, gafaran Allah tana da yawa, ta samar da fadla, ta samar da ni'imomi, ta samar da ababe da yawan gaske. Kuma in kun karɓa kuka yi amfana da shi, to za ku zo ranar gobe kiyama kuma ya ɗauke ku ya saka ku a aljannansa da fadla irin nasa da baiwa da jin kai irin nasa. Allah wa anna Allah shadidul iqab. Hakanan idan yanda Allah ke mana bayani filla filla, yana faɗa ƙara mana faɗakarwa dalla dalla akan imani da shi da yarda da Annabi Muhammad da gaskata Alƙur'ani da sunnan nan, idan fa al'umma fa ba su yi ba, to anna Allah shadidul iqab, Allah yi na abocin iquba ne mai tsanani. Malaman balaga suna kiran wannan al-ihtiras. Gashi ya faɗi ni'ima, ya faɗi gafaransa mai yawa, domin gafaransa ta fi iqabansa, ta fi uquban girma. Shi yasa yakan ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamansa da jin kansa ta game ko ina da ko ina, amma bai ce iqaban shi da uquban shi ya game ko ina da ko ina ba. Saboda mene? Saboda shi mai yawan rahama ne, ya fi son ya gabatar da rahaman kafin ya zo ya ce ga azaba. Shi yasa in ka tsaya sai kaga Allah yana ma mutane mu'amala, musulmi da wanda ba musulmi ba, kashi 75 a cikin gafaransa ne da rahamansa da lutufinsa. 25 shine ike gargaɗi kan ku bar wancan 75 ɗin, ku shagalta, ku zo ku butulce mun, ku zo ku samu kanku kun fada cikin 25. Don haka da ilamu, ku sani ya ku ibadallah, annallaha ghafurur rahim, na annallaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne, wa annallaha, lalle kuma Ubangiji, gafurur rahimun ne, mai kuma gafara ne, mai jin kai. Allah ya zo yana faɗin shadidul iqab, sai ya faɗi shadid ala wazn fa'il al iqab, wata mai yawan azaba ne ga wanda ya saba masa, ya bijire, ya karyata manzanni. Sannan kuma gafurur rahim, sai ya kawo ala wazni gafur da fa'il, fa'ul da fa'il, fa'il. Duka wannan Allah ya kawo su ne ala siyaghil mubalagha, dan kasancewa kuma rahman Allah mai tsananin kwararowa ne, mai tsananin yawaita ne ga bayin Allah, ga duk lokacin da suka saba masa, in sun tuba Allah yana karɓan su. Domin Allah yana gaya mana cikin suran da Allah subhanahu wata'ala, suratul Zumar, Allah yana gaya mana: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina wanda kuka yi laifi, kuka saba mun, kuka saba ma annabawan Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahman Allah, matukan za ku tuba ku zo ku bi annabawan nan.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ga bushara nan, Allah ma kan iya gafarta zunubai gaba ɗayansu. To don haka, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne a ga wanda ya tuba ya koma ya zuwa gare shi. Allah kai mana gafara.
ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasuli illa albalagh, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ma ala rasuli illa albalagh. To haƙiƙa Alƙur'ani yana son ya daɗa faɗakar da mu. Allah ya kawo mana bayanin super powers na a duniya, ya yi magana ga mutanen America da mutanen Russia da mutanen China da Ingila da Faransa da Germany. Waɗannan duniyan super powers ɗin wanda suka ƙunshi Yahudawa ne da Nasarawa, watan Kiristoci ne da kuma mene da Yahudawa, wanda su ne kun ya kunun duniyan, siyasan duniya ke hannunsu. Ya faɗe su, ya faɗi aƙidansu, ya faɗi mu'amalan da za a yi musu, ya faɗi yadda musulmi zai zauna da su, ya faɗi duk alkhairai. Ya zo ya ja mu, ya gaya mana, an gaya mana yadda za mu yi mu'amala cinikayya, yadda za mu zamo ba masu yawan rantsuwa na kuskure ba. Sannan an gaya mana in mun zo ga wani babban ɗaki, mu zo mu girmama shi don ɗakin Allah ne. Duk wannan Allah Alƙur'ani yana gaya mana shi dalla-dalla, yana mana bayani filla-filla. To gashi nan kuma Allah ya zo ya ƙara gaya mana, wa ilamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. To ma ala rasuli illa al balag. Duk wannan an gaya mana dan mutumin kirki ya gane gafa hanyar aljanna, wanda kuma bai sani ba ya sani wannan hanyar in kuka butulce zai kai ku ya zuwa ga wuta. Duk an gaya mana wannan. To ku sani, ma ala rasuli illa al balag. Shi manzo ba kowa ba ne face ɗan saƙo ne, ba mai zuwa ya tsandara mutane ba ne sai sun zama musulmai, ko kuma mai tilasta su akan cewa dole su bar abin da suke yi su dawo ta farkin shi. A'a, in ba kuka ce ba za ku yi ba, daman ya gaya mana ilamu anna Allah shadidul iqab. In kuma kun ce kun bi, to wa anna Allah ghafurur rahim. Dan haka manzo dan sako ne. Allah, malaman balaga sai su ce Allah, wannan jimlan tana da uslubil hasri wal qasri. Ma ala rasul, ga ma a nafiya, sannan kuma an samu alistisna, togaciya. Ma ala rasuli illa bala, ga illa ga kuma ma wanda take nafi. A ka'idan malaman usul, idan aka kawo malaman balaga, idan jumla ta zo ga nafi ga listisna, to tafidu alhasru, tana ne tana tufidu alhasr ala tafidu alhasri, tana nuni akan cewa manzon nan bai da wani aiki face sai abu ɗaya gayi nan, shine abin da aka faɗi, ma ala rasul illa albala. Watan aikin manzo kawai isarwa, amma ba tilastawa ba. Dan haka lasta alaihim bi musaitir ya Rasulullah, kai ba a aiko ka ka zamo mai tilasta ma mutane ba. Shi yasa Alqur'ani ma sai ya rinka gaya mana, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ne kake da shiryatarwa nasu na taufiki ba, a'a, Allah ne yake shiryatar da wanda ya so. A wani ayan ma ya ce in alaika illal bala, ba komi ke gare ka ba, isarwa ne kawai, amma shirya yana gare mu ne. Allah, kaga wannan kenan. Kenan duk mutum ya sani, liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai jefa kanshi cikin halaka, to ya halaka da dalili, wanda zai kuma tabbata a shiriya, ya tabbata a shiriya da dalilai. A in wa ma ala rasuli illa al bala wallahu ya'lamu. Lallai Allah ya san ma tubduna, irin abin da kuke bayyanarwa na daga ayyukanku na alkhairi da aka santa, wa ma taktumun, da wanda kuke ɓoyewa ma na mummunan ko kuma na alkhairi wanda take tafi wancan amfanu a rayuwanku. Don haka duk wannan Allah ya sani. Annabin Allah shi mai isar da saƙo ne, ba mai tilastawa ba. Duk abin da kuke yi Allah ya sani.
Kafin annabi ma ya faɗi, Allah ya san za ku yi da abin da za ku yi da ma abin da kuke aikatawa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Dan haka ma ala rasuli illa al balag, manzo shi mai isarwa ne kadai, ba mai tilastawa. Bismillah. Qul la yastawi.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, tunda muka gaya muku haka, muka yi muku filla filla, mun gaya muku ai wazifatul anbiya shine iblag, isar da saƙon Allah. Allah kuma sun riga sun isar. To ka gaya musu ya Rasulullah, qul la yastawi al-khabith wat tayyib. Halal da haram ba zai taba zama ɗaya ba. Mumini da kafiri ba zai taba zama ɗaya ba. Mai biyayya ga Allah da wanda yake mai saɓan Allah ba za su zama ɗaya ba. Haka nan abu mai kyau da abu mummuna ba za su taɓa zama ɗaya ba. Don haka da mai alkhairi da mai sharri ba zai zama ɗaya ba. Mai alkhairi wanda ya tabbata akan manhajin annabawa, ya amsa kiran Allah, ya gaskata annabawan Allah. Mai sharri ba wanda ya tabbata akan bautan san zuciyarsa da san ransa, wannan ya tabbata cikin kuskure da nadama duniya da lahira. Allah ke cewa qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Da halalun da haram, abin da yake halal ne bai daidai da abin da yake haramun ba, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin sa, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma al-umuru mushtabihat. Manzo Allah ya ce halal a bayyane yake ƙarara, kuma haramun shi ma bayyane yake ƙarara, tsakaninsu sai abu mai rikici wanda yake shubuha, wanda yake ya ɗauki fuskan haram da halal, amma shi halal bayyane yake. Allah la qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Ya Rasulullah, abu mai kyau da mara kyau bai taɓa zama ɗaya ba, ko da ko walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan haramun ɗin shi yafi yawa, ba zai sa mu ce ya kuma zama daidai ba, ballantana ma yafi halal. Ko da watan wannan fa shi yafi yawa, mu ce mishi ƙwarai, ko da shi yafi yawa bai zamo ɗaya da halal ba, ballantana ma ya zo ya mayar da a ce ya ma fi halal ɗin, bai yi ba. La, wani zai iya cewa to kamar misali ce, kamar misalin cin hanci da rashawa, duk yadda za ka ce, ka ce ai duk ƙasan haka sun zamo haka ne, don haka duk mutanen ma haka ne, don haka kai ma bari ka koma. La, qul ya yastawi al-khabith wa tayyib. Da halalun da haramun ba za su taɓa zama ɗaya ba. Haka nan fifikon darajarsu a wajen Allah, mai cin halal ba zai taɓa yiwuwa inda yake da daraja da ƙima da alfarma a gun Allah ba ya zamo kamar maciyin haramun wanda Allah sautinsa ma baya so, ba zai yiwu ba. Kila wani ya ce ai a ofis ɗin ma duka haka ne, shugabannin ma ai menene albarkan ofis suke, gayi nan suna iri-iri a sa mishi, albarkan ofis, ai alhairan ofis shine sirrukan ofis, kuma menene alfarman cikin ofis, duka wannan san mihima shi ita ba zai canza matuwo suna ba. Sunan shi a wajen Allah ar-rishwa, kuma rishwa haramun ne a musulunci. Na fata an fahimta. Ba abin da ke lalata al'umma, ya lalata tattalin arzikinsu, ya kawo corruption ta ko'ina irin harkan kumai da rashawa ya zamo shine abincinku, abin shanku, suturanku. Allah ba zai taɓa amsa ma al'umma addu'ansu ba. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina Allah zai amsa ma al'umma? Shi yasa in muka shiga cikin fitina sai kaga fitanta yana da wahala. Kalli dai yadda corona ta yi raga-raga da mu da tattalin arzikinmu, shekaru 2 da an kama hanyar na uku, sai yanzu gwamnati take cewa eh kaza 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 kaza. Me yasa? Idan da ba rashawa ya raga-raga da ofisoshinmu ba, manyan cin rashawa, ƙananan cin rashawa, kowa ma cin rashawa. Allah kai mana gafara.
Wallahi da mutane uku in suka ce Allah zai ce labbaika ya ibadi, labbaikum ya ibadi, salutu uta, ku tambaya in baku, wallahi da Allah ya ɗauke ta. Amma yadda al'umman suke haka ai Allah yakan jarabe su da irin shugabanninsu, irin al'umman, irin yadda Allah yakan jarabe su. To wannan mu sani, walau a'jabaka kasratul khabith, duk inda ka samu kanka kar ka taba cewa da halal da haram duka ɗaya ne. Ko da koyan da haram ɗin ya maimaye ya zama shine ruwan dare, kar ka taba cewa walau a'jabaka kasratul khabith. Fattaqullaha, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah wajen ƙaurace ma cin haram a ofisoshi, a kasuwanni, a ma'aikatu, a abubuwa da dama. Domin cin haram da cin rashawa yana buƙatan har su kansu hukumar EFCC a gaya musu su san menene cin haram, menene rashawa, abinda suke yaƙi da shi ɗin nan su sani, domin kar su ya zama na su ma a rinƙa miƙo na goro ana abin da aka ga dama da shi. Shi ma wannan na goro shi ma rishuwa ne, shi ma cin shi haramun ne. Dalilin yaƙi da na goron ne aka samar da EFCC. To ya kamata shi ma bawa ya san cewa wai shin shi ma abubuwan da ke kaiwa da dawowa, shin shi ma ba zai zama na kana yaƙi da abu ba ne a yabi na yaƙi da kai? Don haka su ma fattaqullah, ya ku mahukuntan EFCC, ku ji tsoron Allah, in ji Allah. Alƙur'ani na gaya muku ku ji tsoron Allah, kada ya zama na aikin da kuke yi ɗan mowa ne da ɗan bora, wanda ke jam'iyyanku shine a'a wankakke ne shafaffe da mai, ko yayi babu komi. Duk ababen da suka yi suka ragargaza dukiyan al'umma, suka kawo dalilin salwantar rayukan al'umma ɗaruruwa a matsayinsu na gamnoni, dan sun koma jam'iyya shi kenan ku ba su doguwar takarda faraƙal, sun zamo shafaffu da mai, daidai suke da wanda bai taɓa laifi ba. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku al'umma. Shugabanni tun daga kan villa da presidency da shauransu, su ma su ji tsoron Allah. Ƙur'ani na gaya mana la yastawi al-khabithu wat tayyib. Da wanda ya je kotun farko ta yanke mishi hukunci, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har Supreme Court ce ga inda ya kamata ya je, EFCC ba da shaida, sannan a wayi gari saboda dan ya koma jam'iyya sannan ya zamo shine ya zamo da yayi daidai da kowa. Fattaqullaha ibadallah. Alqur'ani ya ce a'a, la yastawi al-khabith wa tayyib. Wanda ya ci hanci ya abin da ya so ya kawo salwantar rayuka da wanda bai taɓa yi ba, ba za su taɓa zama ɗaya ba. Kuma walau a'jabaka kasaratul khaba'ith, ko da wannan aika aikan da suka yi yafi yawa yafi muni, bai kamata a ce an yafe ba. Domin in an ce an yafe, me kuke tunani ga al'umman matasa mu da za mu taso? Shin za mu ga munin wannan aikin? Wasu za su ce za su yi aikata, tunda ana yafe ma mutane irin wannan. Don haka Alƙur'ani ya ce walau a'jabaka kasratul khabith. Don haka fattaqullah, ya ku shugabannin ƙasar Najeriya, ku ji tsoron Allah. Gamnoni su ji tsoron Allah, hukumar EFCC su ji tsoron Allah, sannan mu ma talakawa mu ji tsoron Allah tsakanin alaƙanmu da 'yan uwanmu, da alaƙanmu da gamnoninmu, da hukumanmu, da alaƙanmu da kowa da kowa, kai har alaƙanmu da Allah ma. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Fa'ala'allakum tuflihun. In kun yi wannan, tabbas Allah ya ce za ku samu babban rabo, ku samu arziki, Nigerian arziki ya cika, bunƙasan arzikinmu, mu fi China power ma, mu fi America in Allah ya so, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Sannan kuma menene wajen zaman lafiya, mu zamo mun fi inda ƙasan da babban bankin duniya yake, mun fi ƙasan Switzerland zaman lafiya a duniya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Amma lokacin da muka yaƙi barna, muka nuna masu wani mabarnata mabarnata ne, mutanen ƙwarai ma mutanen ƙwarai ne. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku al'ummar Najeriya, mahukunta da kuma wanda ake hukunta, la'allakum tuflihun. In kun yi haka, lallai za ku samu babban rabo a wajen Allah. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن حليم.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ayyuhal ladhina amanu. Nan kuma Alƙur'ani zai mana me? Yanzu can an shafi, an shiga harkan administration, an shiga ofisoshi, an shiga gwamnatoci, yadda administration yake a Musulunci, ga abubuwan da ake son a shigar na daga gyara, a kori corruption, a kawo gyara, al'umma su zamo nagari ga ko'ina, gwamnoni, shugabanni, kamsiloli, ciyamomi, ministoci, duka waɗannan ba rudundunduwan ai ta gaggawa ana takarar siyan wa envelope na neman siyan tsayawa takara ba. La, ku fahimci yadda Ƙur'ani yake so administration ya zamo a cikin ofisoshin tukunna. Kafin ka je ka sai envelope na wannan form ɗin takara, ka ji yaya Ƙur'ani yake, sannan wani qualities ya bai wa mai neman takara, me ya kamata ya yi, tun daga kan kansila, ciyaman, 'yan majalisun wakilan jihohi da zuwa na tarayya, zuwa senate, zuwa gwamnoni, zuwa shugaban ƙasa. Duka waɗannan Musulunci bai yana da shi. Ya kamata ku gane me ake nema a wajen ku, menene matsalan al'ummanku. Mu da hukumar INEC na Nigeria za mu roƙe ta don girman Allah ta tsaya ta duba menene matsalolin Nigeria: tsaro, tattalin arziki. Wane ne masanin tsaro da tattalin arziki gwani wanda zai iya kai mu tudun na tsira? Don Allah, duk wani ɗan takara da bai da irin wannan qualities ɗin, yana da amana da power, ya san harkan tsaro, ya san harkan tattali, don Allah ta disqualifying ɗin shi, ba ma sai ya tsaya takara ba. Domin abin da ƙasar take ƙalubalanta kenan. Amma wani lokaci sai kaga wanda yake da qualification ɗin shi ba shine matsalolin al'ummanmu ba, kuma shine kan gaba, shi yake so ya tsaya takara. Kaga har gobe kenan ƙasar za mu ƙara komawa. Walillahi almasalul a'la. Ƙasan Faransa, lokacin da suka zo suka kauda wancan shugaban ƙasan Emmanuel Macron, suka kawo ɗan shekara 40. Ƙalubalantu Emmanuel Macron, abin da ya karanta kenan, shine ya karanta, shine ya zama gwani akai. Yau ƙasan Faransa sun fita daga wannan matsaloli, sun ci ƙarfin shi, sun gama da shi. To amma mu yanzu ƙasarmu Najeriya, tattalin arziki, economics ɗinmu ya yi ƙasa, tsaro babu, yana da rauni, jagorori suna bakin gwargwadonsu amma ya fi ƙarfinsu. Yanzu me ya kamata da su hukumar INEC ɗin nan, tunda amana ne na ƙasa ke hannunku, ku duba ne ba wai kawai mujarradin ƙuri'u na mutum ba, a rinka dubawa a ga shin waye ya kamata, masanin tattalin arziki ne, masanin tsaro ne, yana da amana, yana da power. Inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin. Fiyayye wanda ya kamata a bashi jagoranci, masanin administration irin wannan, sannan kuma ya zamo yana da power kuma amintacce. To amma mu abin da ke jaraban mu, idan ka duba 'yan takarkarin, sai ka ga daga lauya sai tsohon custom, sai ka ga sai wannan, sai wani wanda yake ga harkan shi can. Da za a koma cikin al'umma a zaƙuɗo, kuma za a iya samo mana wannan. To dan Allah, me zai sa hukumar INEC ba za su duba mana irin wannan ba? Sannan jam'iyyoyi su ma suna da buƙatar irin wannan. Ko da ɗan takarar ne, ku duba ku gani shin yana da zai iya magance matsalolin al'umman mu, ba mujarradin kawai zai iya cire naira miliyan ya sai fom ɗin takara ba, miliyan kaza ya siya fom ɗin takara ba. La, mu amana ne na jagoranci ke wuyanku. Ku ji tsoron Allah, ga ku ga INEC, ku duba mana wanda zai ɗauki ƙasar nan ya kai al'umma ga tudun na tsira. Allah ka zaɓa mana alkhairi, alfarman Annabi Muhammad. Allah, Ƙur'ani yana daɗa gaya mana. Yanzu za a, tunda an taɓi administration, za a zo kuma a taɓi talakawa, a gaya mana menene shi ku kuma yake gare ku. Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la tas'alu an ashiya, kada ku rinka tambayar. La tas'alu an ashiya, Kada ku rinka tambayan abubuwa, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, wanda in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'ani tubda lakum. Idan kuka dinga tambayoyi kaza kaza kaza, yaƙin da alqur'ani ke sauka, tubda lakum, za a bayyanar muku da shi ya zama wajibi, kuma zai zama muku damuwa. Wanda afallahu anha, Allah ya yi muku rangwami, da ba ku tambaya ba, ba za a fardanta muku ba. Kaga kenan yawan tambaye tambayan yana haifar da wasu ababe wanda zai jama mutane ƙalubale. A wannan a lokacin Annabi Muhammad na nan, Alƙur'ani kuma na sauka. Ina fata an fahimta. Shi yasa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake ce mana, kada ku zamo tamkal al'umman wasu annabawa da suka gabata, yawan tambayoyi da suka dinga ma annabawansu, tambayoyin ƙaƙanikayi. In suna gamawa sai Allah kuma ya wajabta musu, sai suka sha wuya matuƙa. Misali yanzu mutanen Annabi Isa, wa in qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Jimin wani uban wauta, ya Isa dan Maryam, wai shin zai iya yiwuwa ma Ubangijinka ya sako mana dining table daga sama, daga aljanna ya zo? Abincin aljanna muke nema a dining table, a zo mana da shi ga muna. Wa ya aike su? Kaga wannan tambayan da suka yi, an yunzila alaina ma'idatan minas sama, qala taqullah in kuntum mu'minin. Annabi Isa ya ji abin yimar girma, ce kai ku ji tsoron Allah fa in kuna da imani. Ya za a yi ku ce Allah ya kawo muku dining table? Ba sun tambaya ba? Qala Allah inni munazziluha ilaykum. Ba sun tambaya ba? Allah ce to zan saukar muku da dining table ku ci. Kuma hadda cewa su suna son da ya takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Kaji dan adam da rikicin tsiya ko? Ka saukan mana da dining table, mu mu dinga cin abinci kullum, in mun tafi ƴaƴanmu su ci, jikokinmu, ila yaumil qiyamati. Sannan kuma ka azurta mu, mu ji mu ko ta ina, motoci iri-iri, mu yi abin da muka ga dama, don mun san wa anta khairur raziqin, Allah kafi kowa taskan arziki. Kuma Allah haka yake. Duk da suka gama wa Allah wannan fadancin, me ya ce? Qala Allahu inni munazziluha ilaykum. Allah ce ba haka kuka ce ba? Ga ya musu Isa, za a saukar musu, amma idan suka ci ba su yi imani ba, to fa inni u'adhibuhu, duk wanda ya ci bai imani ba, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Idan kuka ci kuka butulce, to zan koyi ma wanda duk ya ci ya butulce, zan mishi azaban da ban taba mahalittar Allah ba. Kuma saboda jan rai na ɗan adam suka ce sun yarda. Kuma mai Allah ya yi? Allah ya saukar. Suka dinga ci, suka dinga ci, kan kuɗi ba ku kai gida, kullum ku zo ku ci har ku ƙare daga nan ila mil qiyamati. Kuma wallahi saboda taurin kai sai da suka ɗiba suka ce bari mu kai gidan mu ga yanda zai. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ɗan adam ke wannan shine insa. Don haka ka gani hakan kuma suka yi don su gani me Allah zai iya yi. To don haka Alƙur'ani yana gaya mana la tasalu an ashiya, kada ku zamo masu yawaita tambaya wanda tambayan da idan Allah ya amsa ya jarabe ku da shi zai zama muku tsiya, zai zama muku fitina. Shi yasa manzo Allah yake cewa sakata anil ashiya ghairu nisyan. Allah ya ga wasu ababe sai ya mana shiru ba dan ya manta ba, rahmatan lakum, dan jin kai ya zuwa gare mu, wanda da za ka dinga tambaya sai ya zamo maka tsananin wahala. To amma sai Allah ya shiru don me? Don ya zamo mana rahama. Duk yawancin annabawa, al'umman da aka kifar, tsananin tambayoyi suke ma annabawansu, in aka farzanta kuma ba za su iya ba. Ka gani? Kaga to wannan abin da yake nuna mana kenan, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, in ya bayyana gare ku kuma za ku ji haushi. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, idan kuna tambaya yaƙin da Alqur'ani na sauka, Annabi Muhammad na nan, to tubda lakum, za a wajabta muku, za a rubuta muku shi sai zama wajibi a gare ku. In tasalu, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. Amma asalinta da ba ku dinga wannan tambaya ba, Allah ya yi muku rahama, ya shiru akan su dan ya zamo muku gafara. Ku yi, ku ci ko ku sha ko ku yi duk abin da kuka zamo rahmatan lakum, dan jin kai a gare ku.
Afa Allahu anha, Allah ya gafara gare ku. Wallahu ghafurun halim, Allah shi mai gafara ne, halimun, mai yawan haƙuri ne da bayinsa. Duk ta inda suka biyo, Allah yana haƙuri da bayinsa, dan baya son yin ma bayinsa azaba, yana son ya sa su a rahma ne. Allah ka sanya mu cikin rahamanka. Akwai tambayoyi? An ce sai gobe. To insha Allah gobe za mu tashi daga wannan ayan, sai mu daɗa bayani. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka biya bukatan mu, ka rufe asirin mu, ka kyautata ƙarshen mu, ka ba mu aljannan ka, ka fishe mu kishin ruwan banza. Allah, mun yi tawassuli da wannan azumi, wannan damuwa da ke ƙasar mu Najeriya ke ciki, Ubangiji Allah ka fidda mu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Tattalin arzikin ƙasar mu, Allah ka babbago mana da shi. Wannan zaɓe da ke karatowa, Allah ka zaɓa mana alkhairi. Allah ka san matsalolin ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka zaɓo mana wanda zai magance mana. Allah ka kawo wanda zai haɓaka wannan ƙasa, mu samu ci gaba daga tsaro da tattalin arziki da walwala, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu yi azumin mu, Allah ka samu gama lafiya, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.